Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV Hausa, wanda ke nan Khartoum, babban birnin Sudan. Har wa yau muna cikin maudu'in mu ta ranar Juma'a. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu shiga cikin maudu'in namu kai tsaye. Malam, bismillah.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina mai matuƙar farin ciki da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin New Africa TV, don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin Musulunci, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin, malam. To malam, da yake mun ɗauki maudu'in tun jiya, an fara bayani ciki, an mana bayanai masu yawa akan ababe da yake akan mu a ranakun Juma'a. To malam, an kai inda malam ke mana bayani akan kiran sallah. To malam, tambayan da muke da shi akan kiran sallah har wa yau shine, kiran sallah na farko da na biyu da aka fara yi mana bayani jiya, wanne ne in aka je, kamar yadda aya bayani cewa idza nudiya lis-salati fas'au ila dhikrillah,
Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a
min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. To malam, wanne daga cikin kiran sallah biyun ake nufi a wannan ayar?
Ita sallah, ba wata sallah da ya halatta a yi mata kira kafin lokaci illa wato sallah asuba. Sai dai ita Juma'a an samu wasu kiran salloli da ke faruwa gare ta saboda farkar da faɗakar da mutane su dan himmatu su shirya. Amma idan an ce idza nudiya lis-salati, kamar da aya Allah subhanahu wa ta'ala ta ambata, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a ila dhikrillahi fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, har zuwa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah.
fas'au ila dhikrillah
Ala kulli halin, wannan kiran sallah na khutba ake nufi. Kiran sallah na khutba ake nufi. Lokacin da aka yi wannan kiran sallah, to duk wani kulli da za a yi cikin kulle-kulle to bai dace a yi shi ba. In ma an yi, to ana buɗe shi, in ba wasu 'yan kwarori ba ne da fuqaha suka toge. Don haka yana da kyau mutane su himmatu sosai da ƙoƙari su je masallaci tun ma kafin a yi wannan kira. Wato in na ce kafin a yi wannan kira, wato su je kafin a samu huɗuba ta fara, saboda falala da muka ambato jiya na wani hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake bada labarin wanda ya je sa'a ta farko to kamar ya gabatar da raƙuma, wanda kuma ya je sa'a ta biyu kamar ya gabatar da sa, wanda ya je kamar ya gabatar da rago, ga sunan har zuwa kaza har kwanta. Na ganin da ce ka samu kwan kaza ya fi da kyau a ce ka samu tunkiya. Na ce ka samu tunkiya gwara a ce ka samu saniya. Saniya kuma ina ganin kai ma ka san raƙumi ya fita insha Allah. To wato kamar kwaɗaitawa ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake wa mutane, kuma yana faɗa musu wato su jarrabi hankalinsu da wayansu su gani wane ne ya fi, kwan kaza ko raƙumi, gwargwado da na ganin ko shakka babu raƙumi ya fi Ya fi sa, ya fi rago, ya fi kaza, ya fi kwan kaza.
Ya fi sa.
Don haka da fatar Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mana. Babu shakka ma, in ba na manta ba, a cikin Sahihu Muslim ko Sunanin Nasa'i, al-Imam Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito hadithi, yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi ala a'wadi minbarihi, akan katakan mimbarin shi, wato yana kan katakai da ita ice, wato akan itace na mimbarinsa yake cewa la yantahi yanna aqwamun an wadi'ihimul jumu'at.
Lalle mutanen da ke hannuwa ko kuma suke barin jumu'o'insu, lalle su hannu ga ƙin zuwa juma'a, wato barin jumu'o'in da suke yi, to wallahi su hannu. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya khatimin rufi akan zuciyoyinsu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sanya khatimin rufi cikin zuciyoyinsu, za su waye gari suna cikin me? Wato hasararru ko rafkanannu, kamar da riwaya hadisin ta ambata. Summa la yakunanna min al-ghafilin, sannan kuma lallai su zamo, yakunanna nan la yasiranna, ma'anar shi su zamo cikin wato masu rafkana. Don da yawa zaka ga wani ya ce, wane zaka je masallaci? Ya ce, kai wallahi ina ganin ko zan samu sarari, na ganin yau ina ganin in ban je ba kusan juma'a kusan huɗu kenan. To ga wasu kuma hadithan ma da ke tattaunawa, man taraka salasa juma'in, mutumin da ya jumloli ya bar juma'o'i guda uku min gaida uzurin, ba tare da uzuri ba, akwai matsala. To don haka yana da kyau ya ku jama'a, sallar juma'a sallah ce da Allah subhanahu wata'ala ya tara alkhairi mai yawa ciki. Idi dai ce, ibada ce kuma ko bayan idin ce, don idin dama ibada ce. Bayan haka za ka haɗu da wanda ka yi kwanaki baka gan shi ba, kila an kwana 5 zuwa 6, to sai kaga juma'a ta haɗa ku wuri ɗaya, ka ji labarin shi, ya ji labarin ka, kai mishi fata ta alkhairi, ya maka fata ta alkhairi. Don haka kuma gashi akwai ma ƙarin ado da ƙarin kyau da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma musulmai wannan rana. Mutum zai yi wanka, mutum zai sa tufafi masu kyau, mutum zai fesa turare, mutum zai samu masha'a da fara'a sosai. Mafi yawa ma gidaje ma za ka ga suna ɗan jin daɗi a ce iya juma'a. Kai yara ma in kana ganin su gobe juma'a kuturu dariya ga sunan kana jin waƙe-waƙe.
Gaskiya ne.
To don haka gaskiya kada mu yi ƙoƙari mu bata aikinmu da kanmu wurin wato walakanci da sallar juma'a ko ma wata sallah daga cikin salloli. Yana da kyau a ce mun himmatu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsoratar da mu cewa riwaya wannan ta Abu Huraira radiyallahu anhu, na cewa lallai mutanen da ke kin zuwa juma'o'i to su daina wannan ɗabi'a ta kin zuwa juma'o'i, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min al-ghafilin, sannan kuma wallahi su kasance cikin rafkananu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don babu rafkana ma mutum ya ce kai ainihin yau ina ganin ma yau kwana na so juma'a kusan ta biyar kenan ma ne ke ni na rabe, to ya samu rafkana kenan, an rufe zuciyar. Inda ba a rufe zuciya ba bai ko jin daɗin faɗi ma cikin mutane, zai ji damuwa idan zai faɗi. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu san ciwon kanmu, mu yi abin da zai amfane mu addinance da kuma mu'amalance, wato duniya kenan da lahira.
Amin amin. Amin malam. Amin malam. Amin.
Allah ya taimaka.
Amin. To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani. Malam, abin nan namu na gaba shine jiya duk da an fara yin bayani akai, sannan dan uwa ya yi tambaya kuma an yi mai bayani, to amma za mu so a yi mana bayani cikakke. Bayan mutum ya isa masallaci, an kira sallah, ya bar dukkanin abin da yake yi, ya isa masallaci, me ke akan shi yana isa masallaci, malam?
Ina ganin sai dai an manta, amma jiya ba shakka mun karanta hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma hadithi ne ingantacce na cewa idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, sai mutum ya sallaci raka'o'i guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wayannan raka'o'i guda biyu tahiyatul masjid ce. Ita juma'a ba ta da tata wato nafila qabaliya au ba'diyya. Sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma an samu wasu hadisai wajen su Abdullahi bin Umar da su Abu Huraira radiyallahu anhu sun tabbatar da raka'a biyu bayan juma'a ko kuma raka'a huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai kuma sun tattauna akan wayannan hadisai, ya aka yi wannan ya ce raka'a biyu, wannan ya ce raka'a huɗu, kuma hanyoyin da za a haɗa suna da kyau. Kafin ma dai a ce wannan, idan mutum har zai yi sallar nafila raka'a biyu, to lallai ta kasance raka'a ce ta tahiyyatul masjid zai yi.
Na'am.
Amma irin ɗabi'ar da kake ganin nan ƙasa ana yi, wato ana ƙare kiran sallah kawai sai kaga mutane sun tashi sun yi farara kawai, Allahu akbar, lokacin da liman zai fara huɗu ba kawai kaga kamar ma wani abu ne, kamar wani abu ya faru cikin masallaci, wannan Allahu akbar.
A lokacin da liman zai fara huɗuba kenan.
Wannan wace juma'a, wace sunna ce? Ai sunnatul juma'a ce ake raka'a biyu. Ai juma'a ita ma tana da a wayancan da kai fa, ai wannan tahiyatul masjid ce. To wannan fa, wannan ta kuma ta juma'a ce in jiwa. Babu dalili mai dai dan hange wanda za a dan hanga a ce akwai.
Na'am.
To kuma za ka ga ana ƙare huɗu ba kuma ana zowa da liman ya sallame sallah, wani ko tasbihin bai tsayawa ma yayi, kuma sai ga ya tashi Allahu akbar, ba magana, ba wani faslu, ba wani abu. Malamai kuma sun ce hadithai da suka ce lallai ya halatta a yi sallar nafila ɗin nan, sun tattauna kuma akan cewa Ana son kafin mutum ya zo da wata nafila, wato bayan Juma'a, ya kasance an ɗan samu fasla haka kaɗan, ko ya ɗan juya ko magana, irin dai abin da ke nuna kamar ba alaƙa tsakanin Juma'a da wannan nafila da zai yi.
Wannan sallan nan.
Saboda me? Kada jahilai wayanda ba su sani ba, irin masu zuwa ƙauye ne mai nisa, su zo su ga ana ƙarewa mutane na tashi na kawo su ce, a ashe ko Juma'a ma raka'a huɗu ce, ai kaza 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 kaza, ko ba shikenan ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
To don haka sai mutum ya yi magana ko kuma ya yi wani aiki wanda zai nuna wato fasila rabewa tsakanin nafilar da zai yi bayan Juma'a da kuma ita Juma'a din, wanda zai zama wato da gani a gane a nafila ce yayi, ai kaga sai da ya magana. Amma haka ana ƙara sallar Juma'a kawai, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kurum shikenan, Allahu akbar, sai kaga mutane na tashi kamar dai ba su yarda da sallar liman ba, ko kuma sun yarda, a'a wai akwai wai sunnar Juma'a, suna da sallar Juma'a, sunnar Juma'a ba ta tabbata ba. Don haka mu yi haƙuri ya ku jama'a, duk wanda muke son ibada. Yanzu Juma'a ba ibada ba ce? Yanzu yana yiwa mu zo mu yi ta Juma'a, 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 baya yiwuwa sai an ce mu yi.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka ne.
Da kawa mutum magana sai ya ce ai tasbihi ne yake, salati ne, istighfari ne. An ji, amma ina? Ka sami ka'ida, ka sami wasu sharuɗa, ka sa wasu dokoki, ka kawo arkanin nashi, ga abin da ke lalata shi. Ba haka yake ba zamanin mai gida sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka da zarar mutum ya shigo masallaci, Malam Aliyu, in dai Juma'a ta kawo shi ko ba Juma'a ta kawo shi ba, yana da arwalla kuma zai zauna, ba wai zai ɗauko wani abu ya fito ba in yana da tsarki. Me yasa yana tsarki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci matar shi tana ɗauke da haida ta ɗauko mishi sajjada, carpet, dan ƙaramin carpet cikin masallaci, kuma ta shiga ta ɗauko, ba ta tsaya ta yi nafila ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata an fahimta sosai. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawa wani lokaci suke shiga saboda wata buƙata, kamar me in akwai wani wanda za a daure, sai ka ga a ce an daura wani, an daura Sumama bin Uthalin cikin masallaci, amma baka ji an ce sun tsaya sun yi wani abu ba saboda ba zauna suka yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma in zauna mutum zai yi cikin masallaci, to ka'ida ne ya yi raka'a biyu ya zauna, sai ya jira kuma menene liman zai ce. Kila akwai wani laifi da kai wanda baka gane ba, liman zai zo kila ya hangi wannan abin, Allah ya taimake ya cikin huɗu ba sai ya ja hankalinku ya faɗa maku ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba, wannan ya dace, wannan bai dace ba, kuma ana son ku yi kaza, kuma ana son ku bar kaza, kuma ana kyautata in kuna kaza za ku samu kaza, kuma ana kyautata in kuna kaza matsala kaza na iya samun mai irin wannan, saboda Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, kuma Umar dan Khattabi ko wani daga cikin sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim, sai a karanta muku kuna zaune kuna saurare. Kuma ya tabbata cikin Mukhtasar Khalil, idan lokacin da ne sallar nafila na zauna cikin masallaci, to ko dai in kasance cikin sahun farko ko in kasance cikin sahu na biyu har zuwa ƙarshe. To idan cikin sahu na farko nake, a cikin Mukhtasar Khalil suka ce ana son lallai masallata lokacin suka ƙara sallah, wato sai su dubi liman, su rinka kallon liman su ga irin taharrukata ɗin shi
A lokacin da aka
a lokacin da suka ƙara sallar nafila. Ba liman shi kuma yan an yi daidai da lokacin an ƙara kiran sallah, an yi kiran sallah, kai ka ƙara nafila ka, shi kenan liman na huɗu ba, to sai ka rinka kallon liman kana hangen menene yake cewa, me yake umarni, me yake son a yi, menene ba ya son a yi, bi ma'ana me Allah ke son a yi, menene Allah ba ya son a yi. Amma sahun farko fa, mai Muktasar nassin shi bai kawo cewa mutum ya dubi liman ba, saboda misali kamar da masallatan mu suke da liman yana nan, ne na zo ina sahun farko, haka zan yi?
Za ka ɗaga kai.
Kaga dai in daina su dai duba dai gwargwado wanda zan kula da abin da ake faɗi da sauransu, amma in hambara kaina haka kaga akwai wahala. Amma wanda ke baya shi ba matsala, gashi haka kamar yanzu da nake kallon wannan na'ura, ba gani haka ina kallon ta ba wata wahala.
Haka.
To amma da mannin ta nake fa ina son in kalle ta, kaga sai na hambara kaina.
Gaskiya ne malam.
To shi kallon akwai dalilin shi. Hadithi bai zo karara wanda ke cewa sai an yi haka ba, sai dai wasu athar da ake gani aikace daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kamar yadda malamai suka yi bayani. Don haka yana da kyau wato idan mutum ya zo masallaci, tunda zai saurari huɗuba ne kafin a tada sallah, lallai ya himmatu da mai huɗuba din. Himmatuwar shi da mai huɗuba shi zai ba shi dama ya saurari, ya fahimci, ya hankalci abin da mai huɗuba yake faɗi.
Gaskiya ne.
Wannan shine farkon lokacin da na shigo masallaci. Don haka da an fara kiran sallah sai in rinka kwaikwayon mai kiran sallah, shi kuma kamar da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi bayani, zan kwaikwayi mai kiran sallah, yana faɗi ina faɗi, yana faɗi ina faɗi, yana faɗi ina faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake kiran sallah na Biyu kenan wanda liman zai tashi.
Ko na wane ne in kiran sallah ne, idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin.
Aiwa.
Idan kun ji kiran sallah to ku kwaikwayi abin da mai kiran sallan ke faɗi, ku faɗi irin shi.
Na'am.
Duk da yake an samu huska guda biyu, an je wajen ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, wato wa yubaddilu hauqala min al hay'ala, yana iya canja wajen ashhadu ɗin nan, ashhadu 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 guda huɗu ɗin nan, kana iya ka ce ashhadu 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 din, ko kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan an zo wajen hayya ala sala, kai ma ka ce hayya ala sala, ba kuma daga sauti zaka yi kamar da shi ma mai kiran sallan ke yi ba, tunda ba izi'aji zaka wa mutane ba. To wannan dai a taƙaice ina ganin in an lura da wannan shine. To daga nan kuma an ƙara kiran sallah, sai me? Sai ka gabatar da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin wanda riwayoyi suka zo da shi, Allahumma rabba hazihi da'wati tama ila akhiriha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka kare kuma sai ka saurari menene liman zai ce. Liman da ya shigo, da ma shigo shi masallaci, ya haɗu da 'yan uwa musulmai, me ya kamata? Ya musu sallama, ya ce assalamu alaikum, ya zauna ya saurari mai kiran sallah. Ya saurari mai kiran sallah, zuwa ƙara kiran sallah, zai tashi ya huɗu ba kuma ya sallama ga jama'a. Kawai sai ya soma inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh kaza kaza, ba sai ya tsaya a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim, ba sai ya tsaya wannan ba. Ai yayi basmala wajen hawan minbari, ya riga yayi. Yanzu kuma huɗu ba zai fara kawai, ya riga yanzu ya basmala, yayi komai da komai. Abin da ya rage kawai inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anf, ko wata addu'a daga cikin wata muqaddima daga cikin muqaddimomi, alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin da sauransu. Mu ko muna nan muna saurare haka, muna jan abin da yake faɗi. In ya ƙare, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci ya zauna, muna nan zaune muna kallo. Wasu na ƙoƙari suna yin addu'o'i haka, daga hannu ana yi, saboda tsammanin ƙila tana daidai cikin lokutan da ake tsammanin a karɓi addu'a ranar Juma'a. To amma zance rajihi dai, zance rajihi in shi za mu yi, a lokacin da muke zaunawa ne muna wasu salatoci, muna wasu abubuwa, irin wannan lokacin ne da ake sa rai, wato bayan la'asar.
Ake magana wannan lokacin.
Bayan la'asar an tattara maganganu da dama, malamai sun tattara kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari, malamai sun tattara, kuma Ibn Hajar ya tattaro maganganun da dama ya sa. Mafi rinjaye dai bayan menene?
To malam.
Bayan sallar la'asar ake sa rai wannan lokacin. To Allah ya taimaka muna, Allah ya samu dace.
Amin. To malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dakata mu tafi hutun rabin.
Ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Sai mun dawo.